Na fara kasuwanci da naira 20 lokacin mulkin former Obasanjo wancan kamun Shagari, bayan mutuwan Murtala. Na fara kasuwanci da naira 20, kuma ana hakika har kawo yau wannan naira 20 su nake gani a idona, don da su na fara kasuwanci. Na kai shekara 10 da na fara wannan sana'a, amma ban rufe 20 ba. Gidanmu kasuwanci na taso na iske ana yi na tireda na koli, da tare da tsoho na ma na taɓa kasuwancin nan. So lokacin da tafiya ta ɗauko ni daga ƙauyen mu can na zo Kaduna, sai na fara wannan kasuwanci. Ina da brother ɗina, babban wana, shi ma lokaci yana nan Kaduna. Da na zo na same shi, sai ce, "To, tun da ka zo Kaduna bai kamata ka zauna kai ta zama haka ba, ka zo ka ɗan fara wannan sana'a." Ya bani naira 20, na je na haɗa wannan koli. To ina zagaya cikin gari har na zai ina zagaya kasuwannan ƙauye irin su Kaciya, Zankuwa, su Mariri, ina ne duka gefen Kaduna, ba inda ba mu zuwa talla. Saboda wani tire ne na riƙe ina na sai kaya, sai da kusan ya cika da wannan naira 20 wannan tire. Ina nan ina cikin yi kuma sai na samu na je Fanteka na buga kabet wadda zan riƙe a hannu, wadda na ga yara yanzu suna rirriƙe da ita suna yawo. Muna sayan ɗan kunne daga sile 5, sile 3, mai kyau ɗin shine zai kai sile 6. To gaskiya tana sayan abu da yawa, saboda ko wurin mai shayi ka je da wuya ka kashe naira, sai dai ka sha shayi a ce ma sile 6, sile 5. Mai ƙarfin hali ma ke shan na sile 6, sile 5. Inda wannan lokaci sile 5 ɗin nan, sile 6, sai an haɗa ma da kwai da komi kaci. Wanda ke son ordinary sai a ce mai sile 2 ko sile da rabi. Ka san shi abu nasibi ne. Wani yakan fara da kaɗan ya ci gaba, wani yakan fara da mai yawa kuma ya dawo baya. To gaskiya da kaɗan na fara, kuma gaskiya alhamdulillah Allah ya shigo cikin al'amarin. Dan gaskiya an samu ci gaba ba ɗan kaɗan ba a matsayin da ake yanzu. Akwai wani ɗan kunne wanda sama sama ya fito, ana ce mai idon bazawara. To idon bazawaran nan gaskiya in ka shiga kasuwa da shi, da ka ce mace ga idon bazawara, sai ka ga ta yi ƙoƙari ta saya, ko bazawara ce ko wani iri ne. To ɗan kunnen na yayi tafiya ba, yana da farin jini Alhaji, wallahi ba ɗan kaɗan ba. To wannan shi ina iya kama sunan shi, amma duk wani ɗan kunne yanzu ai ba yau ba ne. Sarƙa kuma akwai wata mai ƙaho wadda mata suke so. Sarƙar nan mai ƙaho yanzu a wannan lokaci muna sai da ita naira 1 da sile 5, naira 2. To yanzu aka kamo goga gwal ne, sai mu ba mace miliyoyi a wannan mai ƙahon nan. Ita ma ina ban mance ta, mata suna sayan ta sosai. Ashe gwal ne muke ta sai musu a naira 2, naira 1 da sile 5. Ba mu san cewar sai muna cewa GL ne. Kuma specially matan Yarbawa nan ko sun lakanci abin ne ko ban sani ba. Da mun zagaya da wa'annan sai su sayi. To sai a kawo mana shi nan shagon, sai mu goga, sai kaga ya zo gwal 9 karat. Ya kaji ana ce mu mace 300,000, 300 tana ca ba ta sayar ba. Yanzu ai kaga muna ganin ci gaba muka zo, amma ƙalubalen da muke fuskanta yanzu a kasuwa bai kai wancan ba. Saboda kaga ko wannan gwal ɗin da na canza na kama saiwa, naira 750 muke sai da garam zuwa 800, har ya kai 1,000, ya kai 1,000 da naira 50. To yanzu ana magana wajen 220,000 da 30. Kaga an fuskanci ƙalubale wanda in ba mai ƙarfin dukiya ba da wuya ya iya sayan wannan abu. Bambancin ya yi yawa ne, abun ya yi yawa ba irin tun da wancan lokaci muka sai da ɗan kunnen naira 1 mun samu riba, muka sai da shi naira 1 da sile 2 mun samu riba. Tun da a wannan lokaci kamun ka ga ɗan kunne na naira 1 sai ka yi da gaske, sai dai silillika za ka ji an ce sile 5, sile 6, wanda ma takaita kuɗi shine za a ce mana sile 8 ne sarin shi. In muka gaba muka ga naira 1 ko da sile 2 ko da sile 3 ya mu sayar. In ma mun yi gora mu sai naira 1 da sile 5. Muna munna mun samu kuɗi. Kayan har yanzu inda muke fannin fuskantar kasuwan, har yanzu in akwai ya fito, abu ya fito new design, in ka kawo sabon yayi zaka ga mata suna rushing su siya. To tun wancan lokaci haka ne, duk lokacin da aka kawo sabon kaya wanda yake new design ne, a wannan sabon zuwa ne, sai ka ga mace ta sai ta baka naira. Duk lokacin da aka samu, shi yasa ake ta samun sababbin yayi tun daga wancan lokaci har kawo yau. Ana samun cewar a yi new design. Saboda in wancan ne wanda aka fara sai da shi, to yaushe zaka sayar? Ta gan shi jiya, ta gan shi yau, ta gan shi gobe, kaga ba magana kasuwa. Halin da yake faruwa a cikin kasuwanci dai bai kamata ka zama mai hushi ba. Dan duk yanda ka kai, duk yanda ka kai sai ka samu bata ma rai. Amma in ka mai da wani komi ba komi ba, sai ka ga ko rabu lafiya kai da wannan mutum. In bai siya yau ba, gobe ka dawo zai siya. Ya kamata ya zama mai haƙuri, mai juriya ga harakar jama'a. Dan a wannan lokaci gaskiya ba na gaya wa mata ƙarya. Dan akwai matar da kamun ta sai kayan ka ta tambaye ka zai koɗe ko ba zai koɗe ba, kuma ba gwal ba ne.
To a wani lokaci an ɗan ƙera 'yan kunne masu aminci, kamar yadda na gaya ma yanzu in an kawo shi yana zame muna gwal. E to wannan za mu sayan mace ba mu jin komai, za mu ce mata garanti bai koɗiya. Ashe mu lokacin dai ba mu san gwal ba. E amma za mu ce mata mai kyau ne, GL ne mai kyau. Wanda GL ɗin na yanzu yana zuwa 9 karat, 14 karat, abinda muke tarbo da shi kenan. Dan an sha kawo mana shine in ce wannan sile kaza muka sai da shi. Mace ta yi dariya irin tsohin matan nan. E to shine nake musu bayani. Bana saida musu da duk abin da zai koɗe zan ce miki zai koɗe. In za ki siya ki siya, in ba za ki siya ba ki bari. Amma wanda bai koɗiya zan gaya miki gaskiya. Shi yasa mata wani lokaci ina zagaya kamun inda ina samun kuɗi masu ɗan kauri a hannunsu, za a dinga cewa kai ga mai ɗan kunnen nan mai faɗa mana gaskiya, sai ka ga abun ya zan wasa. Eh to lokacin da dai kasuwancin mu ya fara bunƙasa yana ƙarfi daga lokacin zuwan Buhari, zuwan Babangida. Eh, zuwan Babangida kan gaskiya mun samu canjin kasuwanci. Maryam Babangida ta yi wani abu wai menene gidauniya ta mata. To a wannan lokaci muka ka kaya in ta gayyato mata fa kayan nan a ranar za su ƙare. Matan ciyamomi da gononi. To daga wannan lokaci abin ya bunƙasa ya ƙarfi ƙanƙanin lokaci. Za ka ga ta akwai ko first ladies ne ko menene lokacin nan sai ta gayyato mata, duk matan manyan nan sun zo Abuja. To in wasu suka shigo kasuwa fa lokacin kuma bamu da yawa masu zinari. To shaguna ne tunda yana iya kai shago uku. To amma wanda suke karkashi na an haɗa da mu da yaranmu da wanda suke tare da ni, gaskiya za mu haura mu 100 wanda su kullum za su ci abinci karkashi na, in ruwa za su sha a karkashi na za su sha, da ni da yarana da matanmu da 'ya'yanmu. Kuma alhamdulillah kuma ana nan ana ɗauke da nauyin su daidai gwargwado. Eh to gaskiya lissafi na ya haura miliyan 200 a lissafi na ya haura miliyan 200, banda ɗan sauran kaddarori da ake ajewa gefe, amma kuɗin da ake juyawa wanda suke cikin shago sun haura miliyan 200. Eh, an samu muhalli, su ma na ƙarƙashi na ai ba wanda bai da muhalli kuma da 'yan mota hawa, kaga ai abun sai dai a ƙara godiya ko. Eh ƙwarai, ni former chairman ne a nan Usai, sai da na yi shekara 9 da kaɗan, saura dai kaɗan in cika shekara 10 ina shugabanci a nan kasuwar. Ina da shago a Kaduna, amma sauran guda biyu nan ne Abuja. Eh, amma ina da dama da Kaduna na dawo nan 1980 lokacin Shagari. Da mu duk wani ɗan ginin da ka ga an ɗora Abuja gaban idon mu aka ɗora shi. Saboda daga Suleja muka fara, su ma'aikata muna zuwa muna talla mata, in akwai mata mu sai musu da kaya. Muka koma Gwagwalada, muka dawo Area 1, duk wani gini da ka gani, hatta da wani Zone 3 ɗin nan da aka gina wata politician, muna zuwa kasuwar Garki muke cewa zai zauna ga dajin nan. Zone 3 ga ta kusa gare mu. Ashe gari zai zama. Nasihar da tsohon mu yake mun, abin da yake nuna mun a kowane lokaci, kar in zan mai zalunci. Kuma in mutum ya zo wuri na ya ce taimake ni, ya ce ina da abin da zan bashi in bashi. In bani da in gaya mai magana mai daɗi. Wannan maganganu ya nemi su tsakani da Allah. Eh, kuma kar ka zan mai son rigima. Kai yana gaya mun maganganu wanda suke in na fake su ga su duk na ci amfanin su. Buri na dai alhamdulillah tunda na gama lafiya. Ni dai ina fatan ‘ya'yana ya kamata su koyi halayen da nake da su daidai gwargwado. Matasa ya kamata wanda suka fara sana'a komai ƙanƙantarta su kama ta da daraja da mutunci. Kamar yadda na gaya maka suna girma, wannan abu yana girma. Kuma ko yanzu cikin matasan nan da muke gani a nan Usai, sai ka ga wani kullum kayan shi jiya yau, kuma wani da ya fara sai ka ga ya ci gaba. To kaga kila wancan yana haɗa da wasa. Sannu. Yawwa.